Ina maulidi ne? An taba gani na wajen maulidi? Mun yi shekara 60 mun daina. Duk an yi, ba abin da baya ba. Duk waken maulidi yanzu zan kawo maka su. Suna kallo duk waken ɗarika, duk waken mene su mun haddace su. Wanda ake yi shi ya sani, su sun sani. Akwai babban malami Alhaji Baba Alwais, Malam Tsayar Bauchi, Shehul Kabir, da an kawo sai ce babban yayan mu kenan. Eh, ko Senegal aka je su ne gaba. An san kowa ya san kowa. Da amma kai baka shiga ciki ba, baka karanta komai ciki ba, kai dai ka san baya da kyau, bar ka zo kai fada da to ya za ka yi ka ci nasara da wuri? Sai ka kara sai al'amari duk ya da rikici, ya da rikicewa da lalacewa. Sa'an nan kuma kowa sai ka san mishi da darajar shi. Kun taba jin na cewa Ɗahiru Bauchi? Kun taba ji? Ba abin da bai fada ba, ɗan gana, ɗan kaza, ba abin da bai na ji shi sai ya dariya, ba abin da bai fada ba. Amma a matsayinsa in zo in ce in ture shekarun shi da irin ɗinsa da darajarsa, ka zo ka ce za ka wulaƙanta shi, ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Kafin ka yi magana cikin da'awa, wa'azi, ka farko sai ka auna shekarunka da iliminka da matsayinka. Ba komai za ka faɗa ba fa. Wata magana gaskiya ce, in ka faɗa ka rage mata, ka lalata ta. Bari wanda ya dace ya faɗa shi zai faɗa. An fahimta? Abin da ke rudin ka yara da ke gabanka suna Allahu akbar, duk wanda ya girme ka gani yake wauta kake, ko kai malami ko ka ce kai malami. Ana fahimta? Amma shekarun ka karam, ba ka da shekaru, ba ka da experience cikin da'awa da wazi, a cikin ilimi yanzu kake karanta, duk maganganun da kake fari ana fahimtar cewa yanzu ka je ka karanto, kana zo kana son ka samu shuhura ko a san ka ko me, ana sani fa. In kuma ilimi ne ka karanta ya zama jikinka, ka karanta ka shiga nan ka kana magana kuma an sani fa. An fahimta? Duk kowa ya tashi ƙasar Afirka, West Africa, duk kowa ka tashi farkon littafi na fikihu me ake karantawa? Ahlari, kawaidi, sannan me? Sannan ahlari. Kowa ya kusa da har mata sun haddace ahlari. Amma yaushe aka taɓa zama ana awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi an yaf'ala fi'lan. Ina mana fi'lan? Kowane aiki, hada siyasa, hada kasuwanci, hada aikin ofis, hatta ya'lama hukman lahi fi, hada wazi. Sa'an ce wa yas'alul ulama. Wai me kenan al'ulama? A ce manyan malamai waɗanda suke sun isa malamai. Amma kuma sai ce me? Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ahli sunna ba ne? Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alladhina yaquluna ala ta'ati. Wannan eh? Matsalan ba wai kana son a san ka ba ne. In dai so kake a san ka, to ka bata lokacinka, Allah ba zai baka wannan ba. In so kake ka samu kuɗi, ka samu a san ka, ka samu makami, kai menene da menene, je ka kai wani aiki, wani sana'an daban. Amma addinin Allah ana neman yadda Allah ne da shi.
Suna ma addini muguwar illa. To a hir'unku da irin wayannan malaman. To su ko mutane sun fi son irin wayannan, saboda so ake a jirkitawa addinin. To duk malamin da ya zama jahilai ne suke jagorantansa, to ya shiga uku. Domin kai ne ake so ka jagorance su, ba su ne za su jagorance ka ba. To kaga wannan mataki, Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya kuma gafarta ma Dr. Ahmad BUK, ya masa rahama, ya kyautata nama bayansa.
Allah ta'ala ya ji kan manyan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka gafarta musu, Allah ka musu rahama. Irin su Malam Ja'far sun bar mana abin kwaikwayo, sun bar mana abin faɗa na alheri. Allah ya gafarta masa. Irin su Malam Albani Zaria sun ban mana abin kwaikwayo, sun ban mana abin faɗa na alheri. Allah ya gafarta masa. Wani babban farin ciki ma da gani da Malam Albani Zaria, abin da ya ta buri tun yana raye, a tun lokacin da yake sa matsaloli ga al'umma game da abin da ya shafi yaɗa karatukansa. To yanzu albishir, tun yana raye yake ta ƙoƙarin ya buɗe gidan TV nasa. Allah bai tabbatar masa da burin ba, ya karɓi ransa. Amma bayan ransa fa an buɗe, an tabbatar masa da burin nasa. A yanzu haka an buɗe gidan TV mai suna Albani TV. Ta fara aiki a wannan wa shekara, wanda yake nuna maka aikin mutan ƙwarai Allah baya bari ya rushe. Ko da sun mutu, Allah zai daga kayansa, zai ɗabbaƙa sa, zai tabbatar da ita. Ko da bayan baka raye, kakka damu da sai kana raye zaka ga nasara. Ka san wani yana gaggawa, yana karantar da mutane sunna, yana kiran zuwa mutane zuwa ga addini, amma gaggawansa ya hana da'awar ci gaba. Gaggawa jama'a sai sun gane abin da yake faɗa. Su Malam Ja'far, Malam Ja'far yanzu da kake ake ta magana, lokacin da yake raye ai ba a san shi sosai kamar yadda bayan ya rasu ba. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ita ce albarkan karantar da sunna. Galibin mutane mafi yawanci bayan rasuwar Malam Ja'far ne suka san shi. Yanzu zaka samu wayoyin mutane, ɗan izala kake, ɗan ɗariƙa kake, kai haɗan shi'a ma sauraron Malam Ja'far yake. To kaga yanzu me albarkar? Albarkan abin da ya ta yi bai ga nasarar bayanawa yana raye, amma kuma ta tabbata bayan wa? Bayan mutuwarsa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga nasarar da'awarsa baki ɗaya ba yana raye, amma ta tabbata bayan wa? Mutuwarsa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu musulunci ko jaziratul arab bai haura ba. Amma a yana rayen yana cewa ku kwantar da hankalinku, wallahi ina muku alƙawari, addini na ɗin nan sai ya tokare bangon gabas da yamma, ba inda ba zai shiga ba. Amma annabi ya rasu a miskiniyar al'umma, ya bar al'umma tana miskiniyarta, kamar yadda sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce annabi ya rasu, ya ce sai da muka koma kamar tumakai, kamar irin tumakai dare yayi, idan dare ya tumakai ba san da za su je ba, ya ce sai da muka koma haka, ba mu san inda za mu je ba saboda rasuwar manzon Allah ta ɗimauta mu, ba mu san inda za mu kama ba. Amma da yake lamarin na Ubangiji ne, bayan rasuwan annabin Allah ya ɗaga addinin. Su Umar su Abubakar suka dinga futuhat. Abubakar ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da addinin da wanda suka yi ridda su dawo. Dan bayan manzo Allah ya rasu an tarar da ana barin addini, tunda annabi ya rasu bai rage. Abubakar ne tsayin daka yana ta ƙoƙarin sai ya dada mutane kan tafarki madaidaiciya. Mutane sun hana zakka, addini zai rushe, ya yaƙe su. Shekara 2 Allah ya karɓi ran sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ya zo dora, suka yi futuhat, suka yi fathu Misra. Shi ya je an so Baitul Maqdis bayan rasuwar manzo Allah Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya je fathu Iraq, ya yada addinin musulunci a can Iraki, Iran, can suna bautan wuta, inda dai kaji ana zagin Abubakar da Umar ɗin nan. Umar shi ya kai addini wajen da suke zagin suke ta abubuwa, to shi ya daga addini a wajen. Bautan wuta da suke yi, amma Umar da ya zo ya ɗabbaka addini, sai ga addini ya yaɗu ko ta ko'ina. Duk bayan rasuwan waye? To da'awa ta gaskiya ba sai lalle kana raye zaka gawa, kai dai yi fatan Allah ya karɓuwa, ya karɓi aikinka. Allah ya ga dama zai iya bari kana raye ka ga nasara, ko ba haka ba? Kamar shi da ta'ama biyu ke ya ga nasara tun yana raye, dan gashi ɗalibansa sun zama manyan malamai, sun zama masu yada alheri, ko ba haka ba? To wani ko ba zai nuna masa nasara ba sai bayan mutuwarsa, bushara za ta zo maka. Allah ta'ala ka tabbata. Wannan hadisin da kuke ganin shi ya kamata mu gane shi. Wato lalacewan malami da kaucewan malami akan hanya ya fi a ce da malami ɗaya ɓace hanya gwara jahilai dubu sun ɓace hanya. Kun fahimta? Saboda idan malami ya ɓace hanya ba shi kaɗai zai ɓace ba, zai ɓatar ne. Haka ne? Amma in jahili ya ɓace ba shi kaɗai zai tafi abin shi, dan bai da kowa shi. Amma malami ya kauce ya zille, ɓarnar da zai buɗe tana da girma. Yanzu ɓarnar Boko Haram kaucewan jahilai ne ko kaucewan malamai ne? Malamai ne. Kaucewan malami ne. Da malami ya kauce sai ya haifar da rikicin da shekara wajen 10, 10 Ba ta kare ba. To don ya nuna maka sharrin in malami ya sauka daga kanwa hanyar Allah. Domin da gangar za ka samu wani malamin sarrai zai ɗabe sa, zai ja jahilai kafin fa a kubuto da wannan jahilan daga cikin tarkonsa sai an yi da gaske. Don wani har abada ba zai da cewa malamin na akan kuskure yake ba. Yanzu ku dubi wannan mutumin Abdul Jabbar man. Har yau duk da an yi zaman mukabala na ce in an yi zaman mukabala mutanensa za su gane cewa ba daidai yake ba. Wai zaman ne ma fa ya sake dilmiyar da wasu. Har yau har gobe mutanen nan suna nan wa akan bakansu na bin mutumin nan. Kasancewa bacewan shi yasa zaka samu a kalifofin baya, sharakunan baya, idan malami yana nema ya hallaka al'umma kafin yayi nisa sai a fille wuyansa. Sai a ja kai shi kawai mahallaka a kashe shi kawai. Haka suke, ba sa bari ya nisa. Da malami ya fara kawo wasu ra'ayoyi kafin yayi nisa ya tara jama'a sai su kashe shi. Haka suke yi sarakunan da ba sa wasa. Dan irin ka je karanta musalawul hadis, ka je karanta labaran malaman da aka kashe a baya. Akwai malamin da ya zo a babin ilimin hadisi sai da ya kirkiro hadisai na ƙarya ya dangana ma manzon Allah hadisai wajen dubu nawa. Da aka zo kalifan wannan lokaci ya sa a kamo shi ce a je a kashe shi. Ko da aka je za a kashe shi sai ce a kafin kashe na yi ɓanna da yawa, dan na tattaro hadisai masu yawa a ciki na halatta haram wasu kuma na haramta halal. Sannan suka kashe shi. Yanzu kuma an dawo malamai ne za su yi aikin tantancewa. Da yasa fa yana daga cikin dalilin da yasa aka samu ilimin wa mustalahul hadith, tace hadisan manzo Allah daga wato ramin makaryata. To ba dun wannan ilimin da kake ganin shi ba da Allah ya kawo malamai suka yi aiki akai, da an hallaka addinin annabi. Addinin nan da manzo Allah ya zo da shi da yanzu babu shi. A hakan ma yanzu ga sunan sun dage, ga wani ya halatta kiɗa da waƙa, ana nana zaune, wasu kuma suna nan sun dage, so suke sai sun lalata addinin. Kuma malamai ne, malamai ne, su kuma jahilai ba ganewa suke ba. Akwai kamar yadda wani malami yake cewa shi malami yana gane fitina a lokacin da take zuwa, su kuma jahilai suna gane fitina lokacin da ta yi ɓanna ta juya baya, a lokacin suke gane ta. Shi kuma malami kafin zuwanta ya gane ta. To lokacin da za ka yi jawabi wa kowa zai wa ba zai fahimta ba. To in ba irin wannan lokacin ba da duniya ta